Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa cikin wannan kafa ta sada zumunta, wato dandalin da muke haɗuwa domin ci gaba da nazarin harshen Hausa. Kamar yadda ta gabata, mun yi magana ce akan nahau, a inda muka yi bayanin me ake nufi da nahau da kuma ire-iren nahau. Yau za mu yi magana ce akan suna. Suna na ɗaya daga cikin rukunonin nahawu, wato azuzuwan kalmomi, kamar yadda na ambata a baya. Kamar kullum, sunana Yakubu Muhammad Harun da zan ci gaba da gabatar da darasi tare da ku. A yau, kamar yadda na ce, za mu yi magana ce akan suna. Da Ingilishi ana kiran suna noun. Dangane da haka, suna kalma ce, kamar yadda na gabatar da cewa sunana wane. Don haka kalma ce na yi amfani da ita domin kwatanta ko domin alamta ko ni wane ne. Dangane da haka, a nahawunce idan aka ce suna, ana magana ce akan wata kalma da ake amfani da ita domin alamta ko kuma domin ambato ko kuma domin kiran mutane ko dabbobi ko wurare ko kuma abubuwa. Don haka duk kalmar da aka yi amfani da ita domin nuni ga mutum ko domin nuni ga dabba ko kuma domin nuni ga wurare ko wasu abubuwa, wannan kalmar ita ake nufi da suna. Dangane da haka, idan muka yi dubi ga mutane, za mu ga ana amfani da kalmomi kamar haka: Ibrahim, Musa, Zakari, John, Grace, Auta, Alheri, Gideon, Eunice da makamantansu, duk a matsayin sunaye. Idan aka yi dubi ga dabbobi, ana iya samun abubuwa kamar haka, wato kalmomin da ke nuni ga dabbobi a matsayin suna. Akan samu akuya, bunsuru, tinkiya, rago, jaki, jaka, sa, saniya, kare, karya, zakara, kaza, ungulu, jemage da makamantansu. Idan aka koma kan kalmomin da ke nuni ga wurare, ana iya samun Kaduna, Abuja, Kano, Benue, Enugu, Anambra, Ogun, Osun, Oyo. Haka kuma ana iya samun wurare kamar asibiti, makaranta, filin ƙwallo da makamantansu. Dangane da abubuwa kuma, ana magana ce akan kalmomi da ke nuni ga wani abu, kamar kwalba, kamar allo, kamar kujera da sauransu. Kenan a nan mun tabbatar da cewa kowane abu na da irin kalmar da ake ambatansa da shi. Kowane mutum na da irin kalmar da ake ambatansa da shi. Kowane irin wuri na da irin kalmar da ake amfani da ita domin ambatansa. Haka kowace irin dabba tana da kalmomin da ake amfani, tana da kalmar da ake amfani domin ambatanta. Shikenan, mun ji ma'anar suna yanzu. Abin da zai rage mu yi dubi ga su ne ire-iren suna. Kenan dukkan waɗannan kalmomin da ke alamta sunan mutum ko sunan wuri ko sunan dabba ba su taru sun zama iri guda ba. Suna da bambance-bambance tsakaninsu. Waɗannan bambance-bambancen su suka sabbaba samar da ire-iren suna. Da farko akwai abin da ake kira sunan yanka.
Idan aka ce sunan yanka, da Ingilishi ana nufin proper noun. Sannan akwai suna gama gari. Idan aka ce suna gama gari, shi ake nufi da common noun. Akwai suna tattarau. Suna tattarau shi ake kira collective noun. Akwai harɗaɗɗun suna. Harɗaɗɗun suna su ake kira compound noun. Akwai suna masu ƙirguwa, su ake kira countable noun. Akwai suna marasa ƙirguwa, su ake kira uncountable noun. Akwai suna na zahiri ko kuma masu jiki, ana kiransu concrete noun. Sannan akwai suna marasa jiki waɗanda ake kiransu da abstract noun. Waɗannan ire-iren sunayen da kuma wasunsu da ba mu samu daman ambatawa a yanzu ba, mu haɗu a shiri na gaba domin jin waɗannan misalai na dukkan ire-iren waɗannan sunaye da muka ambata. Har kullum kalmar ko kalmomin da ke alamta ni su ne Yakubu Muhammad Haru a matsayin sunana. Na gode, Allah sada mu a darasi na gaba. A ci gaba da liking, a ci gaba da sharing, a ci gaba da subscribing. Allah sada mu da alheri. Na gode.